لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan musulmi, a yau muna 29 ne ga watan Ramadan, wata mai yawan albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladan ayyukan ibada da muka gabatar a cikinsa. Imam al-Bazzar ya ruwaito cikin Musnad hadisi na 9466 da isnadi sahihi cewa Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce, wannan watan Ramadan ne, shi wata ne mai albarka da Allah ya wajabta azumtarsa. Ana buɗe ƙofofin aljanna a cikinsa, ana kulle ƙofofin jahima a cikinsa, ana ɗaure shaiɗanu a cikinsa. A cikinsa akwai daren da ya fi wata 1000 alheri. Wanda aka haramta masa shi, lalle an haramta masa. Intaha. Imamu Tirmidhi ya ruwaito hadisi na 682 da Ibn Majah na 1642 da Hakim na 1532 da isnadi mai kyau daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, idan daren farko na Ramadan ya kasance, sai a ɗaure shaiɗanu da kangararrun aljanu, a rurrufe ƙofofin wuta, ba za a buɗe ba sai wata ƙofa ɗaya kawai daga cikinsu. A bubbuɗe ƙofofin aljanna, babu wata ƙofa da za a kulle daga cikinsu. Sai mai kira ya yi kira, ya mai neman alheri fiskanto, ya mai neman sharri taƙaita. Kuma Allah na da waɗanda yake ‘yantawa daga wuta cikin kowane dare. Intaha. Uwa musulmi, kamar da aka sani ne cewa ta yiwu a ce wato a ga wata yau kenan bayan magariba, ya zamanto Asabar ne idi. Ta yiwu kuma idinmu ya kasance sai Lahadi idan Ramadan ɗinmu ya cika 30 daidai. Kenan ya dace a tunatar da mutane hukunce-hukuncen wato ayyukan da za a yi a wannan lokaci, ayyukan da suka shafi idi don su mudun fidda kai da sauran abubuwa da ake yi a daren idi da kuma wani ɓangare na yinin idi. Lallai akwai nau'ukan ibada da ake yi a daren idi da kuma yininsa. Daga cikin waɗannan ibadun akwai zakkar fidda kai, wacce take farilla ce akan kowane musulmi da musulma, babba da yaro ko babba da ƙarami, mai ‘yanci da bawa mara ‘yanci. Imam Bukhari ya rawaito hadisi na 1503 da Imam Muslim na 984 daga sahabi Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya wajabta zakkar fidda kai sa'i ɗaya na dabino ko sa'i ɗaya na sha'ir akan bawa da ɗa da mace da ƙarami da babba daga cikin musulmai. Ya yi umarnin a fitar da ita kafin mutane su fita zuwa sallah, wato sallan idi. Saboda haka mutum zai fitar wa kansa wannan zakkar, ya kuma fitar wa dukkan wanda ciyar da shi ke zama wajibi a kansa, matuƙar dai ya mallaki fiye da abin da zai ci wato na tsawon dare da yini ko dare da rana. Sannan wasu malamai sun ce zakkar tana wajaba ne a ƙarshen yinin watan Ramadan, wasu kuma suka ce tana wajaba ne da fitowar alfijir na yinin idi. Imam Daraqutni ya ruwaito cikin sunan ɗinsa hadisi na 2077 da Imam Shafi'i cikin Musnad ɗinsa hadisi na 664 Da Imamul Baihaqi a cikin sunan ɗinsa, hadisi na 7682 da isnadi hasan daga Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya farlanta zakkar fidda kai akan yaro da babba da namiji da mace daga cikin waɗanda kuke ciyar da su. Intaha. Sannan abin da za a fitar ɗin shine sa'i ɗaya tak. Sa'i kuwa shine mudu 4 ko kuma riɗili 5 da sulisi na irin abincin da mutane ke ci. Sannan mustahabbi ne a fitar da zakkar a safiyar idi kafin a tafi masallaci, amma yana halatta a fitar da ita tun kwana guda ko kwana 2 kafin idi. Ko mustahabbi ne musulmi su bayyanar da kabbarori a daren idi a cikin masallatansu da gidajensu da hanyoyinsu har zuwa masallaci, har zuwa lokacin da liman zai fara yin sallah. Haka nan mustahabbi ne a yi wanka da safe, a sanya tufafi kyawawa, a sanya turare, a yi aswaki. Idan a idin azumi ne, sai a ci wani abu kafin a fita masallaci. In kuma a idin layya ne, kada a ci komai sai bayan an dawo daga sallah tukun. Sannan sunna ce ga dukkan mata su fita zuwa masallacin idi, manyansu da ƙananansu, hatta masu haila daga cikinsu. Sai dai su masu haila ba za su yi sallah ba, amma za su saurari huɗubar liman da addu'o'insa. Hakanan ba a yin sallar nafila kafin sallar idi ko bayan sallar idi. Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi na 953 daga sahabi Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya kasance baya sammakawa zuwa masallacin idi, idin azumi, har sai ya ci wasu dabino. Murajja bin Raja ya ce Anas bin Malik ya ce yana cin su ne a bisa witiri, wato mara. Har yanzu Imam Bukhari ya ruwaito hadisi na 531 da Imam Muslim na 890 daga Ummu Atiyya, Allah ya kara mata yarda, ta ce an umurce mu da mu fitar da masu haila a ranar idin nan biyu tare da mata masu labule domin su halarci jama'ar musulmi da addu'arsu. Masu haila za su kaucewa gurin sallar mata. Sai wata mace ta ce, ya manzon Allah, ɗayarmu ba ta da jilbabi. Sai ya ce abokiyarta ta suturtar da ita jilbabinta. Intaha. Imamu Tirmizi ya ruwaito hadisi na 546 da isnadi sahihi daga Buraida, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce annabi mai tsira da amincin Allah ya kasance baya fita ranar idin azumi har sai ya ci abinci tukun, amma baya cin abinci a ranar idin layya har sai ya yi sallah tukun. Yan wa musulmi, kamar yadda aka sani ne cewa muna cikin annobar corona, muna cikin annobar coronavirus. Kusan dukkan ƙasashen duniya suna cikin wannan annoba, suna fama da sharrin wannan annoba. Muna durƙusawa a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin sammai da ƙasai, muna roƙonsa da ya tausaya mana, ya kawo mana ƙarshen wannan annoba, ya tausaya mana, ya share mana wannan annoba, ya tausaya mana, ya tsarkake ƙasarmu daga wannan annoba. Ya yi mana haka ta yadda harkokinmu na yau da gobe za su koma kamar yadda suke a da, ko fiye da yadda suke a da. Muna roƙonsa maɗaukakin sarki ya kare mu, ya kare mana addininmu da mutuncinmu, ya kuma azurta mu da halal, ya ƙarfafa mana tattalin arzikinmu da tattalin arzikin ƙasarmu, ya yaye mana dukkan wani nau'i na talauci da ƙasƙanci, ya tausaya mana, ya kawo mana ƙarshen ta'addancin 'yan Boko Haram, ya tausaya mana, ya kawo mana ƙarshen ta'addancin 'yan kidnapping.
Da masu kashe-kashe, wato ɗan kashe-kashe, masu kashe-kashe daga ɓarayin shanu, ko kuma masu kashe-kashe saboda ƙiyayyar addini ko ƙiyayyar ƙabila. Muna roƙon sai taimake mu ya tsarkake ƙasarmu daga dukkan wannan sharri da dukkan waɗannan masharranta. Muna roƙonsa Allah Maɗaukakin Sarki da ya taimaki jami'an tsaronmu, ya ba su nasara a duk inda suke fafatawa, ya taimake su, ya cusa musu kishin ƙasarsu da al'ummarsu, ya ƙyamatar musu da cin hanci da rashawa a duk inda suka samu kansu. Muna roƙonsa maɗaukakin sarki ya taimaki shugaban ƙasarmu, ya biya masa bukatarsa ta gina wannan ƙasa tamu. Muna roƙonsa maɗaukakin sarki da ya ba mu damina mai albarka, ya tsare mu da sharrin fari da sharrin ambaliya da dukkan wani sharri da yake da alaƙa da damina. To sannan kamar da aka sani, insha Allah ta'ala ranar Idi ko gobe ko jibi za a fita Idi, saboda gwamnatin wannan jiha ta ba da wannan dama ganin irin hali da ake ciki, kuma za mu kaddara da shawarwarin likitoci. To saboda haka duk abubuwan da ake faɗan nan, ƙoƙarin da ake a tsare dokoki, a sa irin su takunkumi, a yi ta wanke hannu da sauran abubuwa ɗin nan, ba da tazara da sauransu, wannan duka saboda maslahar al'umma ne. Muna fata al'ummar su zamanto masu fahimtar wannan al'amari. Wannan musiba ta corona ba ƙaramar musiba ba ce, domin duk musibar da za ta karya muku tattalin arziki akwai matsala. Kada ku yi mamakin wannan musiba ta zamanto ta yi sanadin damuwa da yawa, ta yi sanadin damuwa ko canje-canje a ƙasashe da yawa. Akwai shugabanni da yawa a wasu manyan ƙasashe da kafin wannan corona ya zo, idan aka tambayi ra'ayoyin jama'a za ga cewa suna da jama'a wajen kashi 50% ko wani abin da ya kusa da haka ko abin da yake sama da haka, yanzu sun sauko ƙasa, domin wani abu ne da yake taɓa tattalin arziki. Wanda ya saurari labaran manya-manyan gidajen rediyo na yau zai fahimci wasu ma'aikatu a jihohi sun fara mita saboda an biya su albashi ba kamar yadda aka saba ba. To saboda haka wannan hatsari ne kamar da muke gaya muku. Tun ana an ɗan rage albashin, ko yanzu minimum wage da aka ce an zartar kwanakin baya, yanzu an cire shi. A ko an shigo hatta ma wanda aka saba daɗin an ɗan cire wani abu, har kuma a zo watakila ya zamanto an kasa biyan albashin. A duk mun ayashar wannan a ƙasar mu. Muna ƴan samari zamanin Shagari, kafin juyin mulki na soja, akwai jihohin da aka yi wajen watanni 7 ba albashi. Kasan kuma aka ce ba a biyan albashi, dole ne talaucin ya shafi kowa da kowa. Daga wannan lokaci ƙasa tana iya yamutsewa. Yanzu halin da ake ciki a duniyan nan, halin da aka ɗauko, akwai matsala, akwai matsaloli da yawa. Ƙasashe tattalin arzikinsu yawanci ya yi ƙasa, ya girgiza saboda wannan annoba. Mu alhamdulillah a nan Najeriya mu ƙara gode wa Allah, kuma baya kuma don mu ba wai ta bugun ƙirji don wani yana cewa ciwon ma ba ruwansa da baƙar fata, ba haka ba ne. Kada Allah ya ƙara kare ƴan Afirka, watakila an dubi dai irin yanayinmu da rauninmu aka ɗan samu sassauci. Kun san dubbai suke mutuwa. Wasu ƙasashen za ka ji cewa a cikin awa 24 900 sun mutu, dubu da wani abu sun mutu. Yanzu wasu haka da suka mutu a ƙasashensu saboda wannan ciwo ya kai 100,000, wasu ya zarci. Duk kuna sauraro kuna ji. Kun san abin da Amerika take fama da shi zuwa yanzu, kun san abin da Brazil take fama da shi zuwa yanzu, da su Ingila da su sauran ƙasashe. Saboda haka musibar babba ce, a daina ɗaukan abin kamar wasan yara. Sannan kuma don Allah a saurari hukumomi waɗanda lura da maslahar al'umma ke hannunsu akan wannan matsala. Ba duk abin da za su faɗa a yi ƙoƙarin a kawo wani sharri a lanƙaya ba. Idan muka ce wannan hanya za mu ɗauka, dukanmu za mu yi kuka, za mu yi nadama. Akwai manya-manya daga cikin irin waɗannan To wataƙila abincin da suka tanada zai ɗan kai musu shekara 2, shekara 3, shekara 4. Amma wanda za a duba waɗanda ba su da na cin yau ko na gobe sai sun samu a yau ɗin. To saboda irin waɗannan ya kamata a duba, a dubi maslahar ƙasar ta wannan ɓangare. A saurari shawarwarin amintattun likitoci akan wannan matsala. Babu yadda za a yi a ce mutum zai ƙirƙiro wani abu da zai karya masa tattalin arziki, ya kakkashe jama'arsa, shi ma ya sanadin rasa mulkinsa. Domin wani zai ce maka ai Amerika ce. To su ma Amerika suna fama, sun fi kowa ma shiga abin nan mushkila. Yau inda za ka sa dukkan shugabanni a faifai, sai ga cewa kusan Donald Trump ya fi kowa shiga mushkila game da abin nan future na siyasarsa saboda wannan corona. Wannan shine gaskiyar lamari. Kuma koma wane ne ma ya kawo abin, ba dai abin yana nan ba, kuma yana iya tasiri. Ka duba yanzu harkar kasuwa, sai a ce sati ɗaya sau ɗaya za a buɗe. Wasu wuraren ma watakila sau ɗaya ma ba a samu, wasu ce cikin sati a buɗe sau biyu. Sati nawa ba mu yi sallan Juma'a ba? Dan wannan yanzu da muka samu za mu yi wannan sallan Juma'a gobe ko jibi za mu yi idi. Jihohi da yawa ba su da ma da wannan dama. To saboda haka wannan musiba ce babba. A saurari mahankalta cikin al'umma, sannan a saurari maluman shari'a, masana shari'a, ba kuma ko wani wanda zai amsa mai malami mai wa'azi haka haka. Abubuwa akwai bambanci. Akwai maganar wani ya iya magana, ya iya tsatsara maganganunsa na wa'azinsa da sauransu. Akwai kuma malamin mujtahidi wanda ya sanya inda ake ajiye mizanin duk al'amura da suka saukowa mutane, ana kiransu nawazi, sabbin matsaloli, ya za a je su a cikin mizanin shari'a. Waɗannan ya kamata a saurara musu. Idan aka bi ribibi, kowa ma ana iya masa hayaniya ko ana iya masa sharri, ko a ce yanzu suwa ne sun karɓi kuɗin corona ko miliyoyi kaza, shi yasa suka hana sallah ko wani abu, a yi ta irin wannan ruɗu, to wahalan za ta ƙara yawaita. Ya kamata mu tausaya kanmu, mu tausaya al'ummarmu. Allah ka tausaya mana, Allah mun tuba. Ba mu da iko, ba mu da komai. Kun ga dai wannan babbar aya ce. Kwanakin baya Prime Minister Italiya har kuka yake yana jawabi, abu ya fi ƙarfinsa, kuka yake yi, yana jawabi yana kuka. Rana ɗaya samu mutum 500,000 sun mutu. Kuma ciwon har yanzu baya da wani magani takamamme, musamman ya samu wani wanda yake da rauni-rauni a jikinsa, ko yana da cuta mai ƙarfi, ko shekaru sun masa yawa da sauransu. To mu koma ga Allah, sannan mu kasance muna tare da waɗanda shari'a da hankali suke nuna mana ya kasance muna tare da su, muna jin shawarwarinsu. Allah ka tausaya mana, ka sanya albarka cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu da noman manomanmu da kiwon makiyayanmu da karatun 'yan makarantarmu. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-aliyya al-azima yadhkurukum washkuruhu yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarham.